Yawa ma Suleiman, ka ce kai ka gamsu cewa dan an haifi mutum da kaciya ba wani abu ne dan ya fi kowa ba, kai ma kanka kana da dami irin wannan.
Ko wata 8 ma ni bai ba, ɗan kwanaki ya rage zai wata, a watan sa 8.
Yawa, to alhamdulillah.
Bai ma rufe wata 8 ɗin ba.
Sai ka ce amma kai abin da yake daure ma kai shine ya za a yi ka ji mallam ya ce za a iya cewa yanda za a iya cewa annabi yayi wafati ko ya mutu, kuma za a iya cewa ma ya halaka. In an ce ya halaka shine kake jin cewa za a ce annabi ya halaka ko?
Eh, tunda shi na ji ya faɗa dama.
Eh, to ka wannan magana ita ce ta daure ma kai.
Ni ita ce damuwa ta. Amma tunda a wancan maganganu Ko da ni ban ji inda kamar misali in ya ce an haifu a ji a tambayi unguwar zoma an haifi mutum da kwalli, an haife shi da kaciya, wannan ai daga ƙarshe za ka ji cewar ai ya nuna manzon Allah dan iya wannan ai ba za a ce kamar Allah ya wuce haka.
Na'am. mu'jiza ba ce. Na gane.
Fahimta ta ni kenan.
To kana ji ko?
Manzon Allah a gaba.
Kana ji?
Eh.
Wannan abin da ka ce damuwa ce.
Eh.
Ita ma ba damuwa ba ce gaskiya. Ta ƙila rahin fahimtar abin ne. Eh, gaskiya rahin fahimtar abin ne, amma tun da dai gaskiya kake nema bari in fahimtar da kai, watakila za ka gane, kuma wanda ma ya abin nan zai iya amfana, kai ma za ka iya amfani da wani.
Haka.
A kalmar mutuwa da kalmar wafati da kalmar halaka duka larabci ne. Ka fuskance ni?
Ina jin ka.
Tun da larabci ne, kar kana bahaushe kawai duk kalmar da ka ji kai a al'adar ka ta bahaushe ta yi tsauri, ka ɗauka a gun balarabe ma ta yi tsauri. Kar ka ɗauka kalmar da a yarenka kai a gunka matsala ce, ka ɗauka a can gurin matsala ce. Mu ringa komawa zuwa ga ilimi kafin ilimi ya tabbatar da abu matsala ne ko ba matsala ba ne ba. Yanzu bari ne ga cikin Alƙur'ani da kai.
Mu je zuwa.
A cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 17.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Hakika wanda suke cewa Isa ɗan Maryam ne sun halaka.
Na'am.
Kul, ka ce da su, faman yamliku min Allahi shay'a. Wane ne wanda yake iya mallaka wani abu daga Allah? To mahallin shahid a zancen mu sai Allah ya ce in arada ayyuhulikal masiha bana Maryama wa ummuhu. Idan fa na so in ji Allah sai in halakar da Isa da babarsa. Zan maimaita ma, in arada an yi hulikal masiha bana Maryama wa ummuhu. In na so sai in halakar da Isa Masihu da babarsa. Wannan in Allah ya so a gurin zai iya amfani da kalmar mata ko Aufa wa fati. Amma bai amfani da kalmar ba, sai amfani da kalmar halaka, saboda duk ma'anarsa da idan kalmar halaka cin mutunci ce, Allah ne ya fara cin mutuncin Annabi Isa. Kuma in gwaranci ne a larabci, to Qur'ani ma a heba gware ne bai iya larabci ba. Wannan Qur'ani na jawo ma kan wawaye su gigita ma tunani. Za ka ji, za ka ji, bata kare ba, bata kare ba. Wannan watakila ka ce da Annabi Isa ake. In Annabi Muhammadu ne ba za a gaya ma haka ba, saboda iya da girma ya fi Annabi Isa. Lalle ya fi Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
To bari shi ma an kawo ma wanda zai shafi har Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'anin. A suratul Qasas aya ta sura ta 69 ko da 8. Ka fahimta ko? Aya ta 88. Allah madaukakin sarki ce wala tad'u ma Allahi ilahan akar. Wala tad'u ma Allahi ilahan akar, kar ka kirayi wani tare da Allah. La ilaha illa huwa, shi kadai ne Allah abun bauta wanda ake roƙo.
Haka.
Mahallin shahid a zancen ka sai Allah ya ce kulli shay'in, komai halikun sai ya halaka, illa wajahu, sai shi kadai Allah. Annabi yana ciki, iya ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Kulli shay'in halikun, kowa Allah bai ce kulli shay'in mayyitun ko yatawaffa ba, a'a. Saboda kaman Allah dama cikin iliminsa da sanin gaibinsa ya san wani zai zo da jahilcinsa, Kawai irin ga bambanta larabci kawai dan ya saba wa yaransa. Sai Allah ya raba gardamas, sai ya ce kulli shay'in halikun, komai. Idan ya ce komai, duniyan ma tana ciki, mala'iku ma suna ciki, su Jibrilu suna ciki. Kuma dan ma kakkace ko wani zai fita daga ciki, sai ya cire iya wanda zai iya fita, shi kadai ne Allah din. Kaman da ce kullu nafsin za'iqatul maut, ko kuma kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Anan ma sai kaga a can ya cire kansa, ya ce wa yabqa wajhu rabbika, Allah kadai zai rage. To anan ma sai kaga anan ma sai ce mai kullu shay'in halikun, komai sai ya halaka, illa wajhahu, sai Allah kadai. Ka fahimci wannan da kyau?
Ina sauraron ka, ina jin ka.
To saboda haka ka fahimta da in dai zaka iya cewa annabi ya mutu, to da kai da wanda ce annabi ya halaka, kowa to ya ci ma fuska. Idan wani ya kawo ma kalmar halaka ya ce ana iya sata a wani gurin, to ko ba wata kalma da ba a iya sata a wani gurin. Yanzu idan mutum ya bi hanyar da ba ta daidai ba, iya saban Allah, yana shirka, za ka yi kalin ka cewa na ya halaka.
Yawwa.
Da aka ji wannan ma ƙarancin ilimi ne. Da aka ji ka yi haƙuri in dai karuwa kake nema. Ka ji.
Ina jin ka wallahi, Abu Salma.
Mutum zai ce ai wani ya halaka tunda iyayen giya ya halaka, kuma ba ƙarya ba, haka ne ko?
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, malamai ma
To kenan. To kai ma yanzu idan na ji ka faɗi wata mummunan magana akan annabi, ko ka bi hanyar shan giya ko caca, zan iya cewa Suleiman ya kashe kansa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaskiya.
Ya mutu mutu Suleiman, kuma Suleiman ya mutu.
Yau gaskiya.
Ina zuwa, na yi ƙarya?
Wannan magana ka gaskiya ce.
Kana ji ko?
Magana ta haka take.
Kana ji?
Gaskiya ne.
Kana ji ko? Tantiran jahilai ne suke ruɗau wanda bai karatu ba. Kar ka tsaya kana son Allah da manzansa, wani wawa an koya mai ishiriniya ya zo ya halakar da kai. Da kalmar halaka da kalmar mutuwa kowace ma'anarta ɗaya. In an kawo mata a inda kake ganin batacce ma ana ce mai ya mutu, a ya halaka. To wanda ya bata ma ana ce mai ya mutu. Dan ko da zama na ga wani ya yi posting ya ce Malam Lawan ya kashe kansa.
Yawwa.
To yanzu ka ɗauki Malam Lawan ya kashe kansa, amma ba wuƙa ya dafa a kansa ba, iya nan iya numfashi. Subhanallah. Kira ne yake, kaman kira ne yake shigowa. Kana ji na?
A'a, ne in ka san wani, ina jin ka.
To saboda haka duk abin da kake tsammanin ana iya jinginawa halaka, to mata ma ana jingina mata. In kuma akwai abu ɗaya da ake jinginawa halaka, kawo shi wanda shi ba a iya jinginawa mata. Duk wata kalma mai kyau ana iya sata, mai kyau ma ana iya sata ta ɗau wata ma'anar. Abin da ake kallo shine shi wanda ya faɗa da niyyar cin mutunci ya kokwa.
Yawwa.
Yanzu idan kana shan giya na ce maka Suleiman ka mutu, ai ba ina nufin ka daina numfashi ba.
Ina nan ina raye, amma dai a Hausance da kace na mutu, Bahaushe zai gane abin da kake nufi.
Ba zai gane me kake nufi. To saboda haka lokacin da na kalli wani sahabi ko wali ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce kamar yanda Allah ya ce dama kowa zai halaka, Annabi ma ya halaka. Kowa san ba ina nufin halaka ta ya bi hanyar ba daidai ba. Kowa san ina nufin halaka ta mutuwa. Sai dai muki na ya juya maganar. To saboda haka in dai wannan ce matsalar ka da gaske, to ga ta a Qur'ani mun fito da ita, ba matsala bace. Sai me kuma?
Ni kana ji na?
Ina jin ka.
Ka ganni nan? Ka ganni nan, ina jin yanzu shekara ta 47. Amma shekara ta 22 ina Saudiya a zaune. Na yi karatun Alkur'ani amma ban san fassararsa ba. Na zo na zauna da Larabawa, idan aka fito ta magana
Na'am.
kuma an faɗe shi wai magana ake gaya min da ma'anarsa. Ka fahimta? Amma ba na amfani da wannan abu. Domin in na amfani da wannan zan yi kuskure, kaga a hanya na tsinci fassarar kenan. To amma kuma ba kadire ne ni, dan kadiriya ne ni, amma a da. Yawwa, amma a da.
Da.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Na zo na zauna na ga wasu kurakurai bila adadin da muke yin su a Najeriya. Menene ka kai kuskure ya kamata da kai sai kai ƙoƙari ka gyara.
To duk ba wani abu ne ke jefa maka kuskuren a Najeriya ba. Maimakon a sa mutane a gaba a koya musu karatu, Sai ya zama sai dai a sasa a gaba a ziga su. Yanzu wani kawai zai zo ya same ka ya ziga ka kai kalmar ma annabi ya mutu din.
Yawwa.
Wani zai ce maka ya za ka ce ma annabi ya mutu, ya ka ce baban kowa ma ya mutu kuma a ce annabi ma ya mutu.
To.
To wannan wani irin jahilci ne.
Yawwa, shi ai yawwa, to dan haka kaga ina daɗa nuna maka sai ya zama cewa
To in dai wancan matsalar ka da Malam Lawan, yanzu Malam Lawan dai ya fita. Kalmar a ce wane ya halaka ba zagi ba ne. Allah ne ya faɗa ya ce kullu shay'in halikun. Kowa sai ya halaka da komai.
Na fahimci karatun, na fahimci a maganar mana.
Kenan yawwa.
Ai shine nake nuna maka, nake gaya maka.
Yawwa. Mm, mm, mm,
Dan haka idan yanzu nan ba za ka taɓa ji mutum ya ce wane ya halaka ba, sai dai idan ko faɗa kuke da shi Balarabe ko zai ci mutuncin ka misali.
mm, mm.
Kamar yadda muke magana mu a fahimtar mu ma Najeriya ana cewa wane ya halaka to ana tunanin
A'a, to ai ko mu ma a ƙasar Hausa za ga idan aka yi muku mutuwa an fi cewa wane ya mutu, ba a fiye cewa ya halaka ba, ko da ma ba annabin ba.
eh yawwa, yawwa, ko kuma yau a gaskiya
Ka fahimce ni? Ko da ma ba annabi din ba, duk da Allah ya ce kulli shay'in halikun, kowa sai ya halaka, za ga bata shahara a bakin mutane a al'adarsu. Shi za na fara ce maka ba dan al'adar ka bata abu ya zama laifi ba. Haka na fara gaya ma.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba a hukunta addini da al'ada, al'adar ake hukuntawa da addini a ga ta yi ko ba ta yi ba.
Kuma har ila yau
Amma ba a ɗauko addini a auna a ga yayi daidai da al'ada, al'adar ake ɗaukowa a ga ta yi daidai da addini, in ba ta daidai da addini ba a take ta.
gaskiya ne, kuma har ila yau
Amma shi addini ba a kawo abu iya cikin Qur'ani a ga in ya saba al'ada a take. In ka riƙe wannan ka huta.
tunda har ila yau kaga yanzu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, har ila yau ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba za ka ji an danganta ba, a fiye gaya ma cewa manzo Allah ya mutu ba, sai dai a ce yayi wafati.
Eh. Mm. To amma kaga kuma Sayyidina Abubakar da ifika iya ladabi, da ya zo ran da annabin sallallahu alaihi wasallam ya yi wafatin, shi da ya miƙe bai ce wafati ba, kuma wai ma Sayyidina Abubakar ya iya larabci.
Eh
Da ya miƙe ca yayi,
a'a, ya ma'ana ya iya larabci.
ita nake in gaya maka ya san kalmar wafati, ya san kalmar mata, amma da ya miƙe sai ya zaɓi kalmar mutuwa din.
A'a,
Ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadu qadamata.
eh gaskiya ne, eh
Duk wanda yake bauta Muhammadu ya daina, dan Muhammadin yanzu ya mutu.
haka.
Ya ce amma wa man kana ya abudullah fa inna Allah hayyul la yamutu.
To
Wanda kuma dama Allah yake bautawa to ya ci gaba, Allah ba zai mutu ba.
shi kenan kuwa.
To in sayyidina Abubakar da ya fi ka ladabi, duk girman sheshi, duk rawanin waliyi, ya san bai kai sayyidina Abubakar ba.
A'a a'a, ni ne shaida wannan.
To amma sayyidina Abubakar bai ce annabi ya wafati ba, sai ya ce ya mutu. Sai wani ƙato izo irawani kwanan nan ya ce kalmar mutuwa rahin ladabi ce. Yanzu ba sayyidina Abubakar yake zagi. Ya fi ce Abubakar ba da ladabi kenan.
To ai shi ne ka ji na gaya maka, na ce maka
To yasa jahilai ne suke ruɗan mutane da ƙaton rawani na bid'a.
shi isa ka ji na gaya maka, na ce maka ai ni mafita ni da na kalla domin kullun sauraro na kenan.
Mm. Mm. To alhamdulillah yau sauraro ya kawo ka kanka fahimci cewa kalmar halaka da mata duka ba matsala a cikinta.
Mu nan kaga data ba mu da mu nan kaga data ba mu mu ba mu da matsalar data.
Mm.
In za ka sa arba shirin sa ka hau YouTube ka hau waye, baka da matsalar data.
Mm. To, to alhamdulillah ina ma fatan alkai masu Suleiman. Allah ya shirya da mu kan hanyar gaskiya.
Yau to na gode.
Mm.